بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا. وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله رب رضيا. يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. Amma badu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Yau muna 18 ga watan Rajab bayan hijiran Annabi Muhammad daga Makka zuwa Madina 1443, wanda ya daidai yau muna 19 ga watan wato biyu miladiya, ya zama 2022. Kuma mun san muna safiya Asabar, kuma mun san muna kisan Annabi Zakariya, domin kisan suna haɗe ne da Annabi Zakariya da Annabi Yahaya da Annabi Isa ɗanna na Maryamu, da kisan Maryamu, duka suna haɗe ne gwaje ɗaya. Kuma in ba a yi bayani ba, ku ɗaliban ilimi ne, bai yiwa. To Baitul Muqaddisin, kamar yadda muka ji shi, Baitul Muqaddisin yana nan, gashi nan guda ɗaya ne za ku gan shi haka nan, za ku gan shi ganuwan guda ɗaya ne wanda Annabi Adamu ya yi, wato inda aka kewaye katangan. Annabi Ibrahim shi ma haka katangan lokacin ya zo ya yi wannan katangan. Amma masallacin rabe-rabe, masallacin guda ɗaya ne za ku gan shi, amma ya kai kashi bakwai masallacin. Shine karatun da muka yi, mun ƙirga masallacin kowanne da sunan shi ko? Akwai Dome of the Rock, wato wanda da kuke ganin shi, shi da za ku gan shi da husumiya gold, ko da kuke kallo a satellite za ku gan shi da husumiya kamar gold hakan nan. Ina fata an gane. Akwai masallacai a gefen shi da yawa. Ai ko masallacin da kuke gani yanzu da ake ta, ai an raba wato an raba shi ne, wato da su Bani Isra'ila. Shi wannan masallacin Kudus din, ai wato Bani Isra'ila sun raba shi, wato sun kasa Bani Isra'ila, sai suka raba kansu wato gida biyu. Waɗansu sai suka ɗauka, sai suka zauna, wato su ne suna arewacin wato Kudus ɗin, wasu kuma suka zauna yammacin Kudus ɗin. Wanda suka zauna wato arewacin Kudus, wato shine yankin gefen gefe-gefen gefen inda ya shafi wato zuwa kamar irin wuraren a wannan Palestine, yankin wajen Palestine duka wannan yana yawancin arewacin ne. To su sai suka zaɓi wajen kudanci, kudancin inda suka zaɓa. To yanzu inda ake ta rikicin a duniya yana so ya shiga daidai kamar yankin wuraren yammaci ne, yammacin ne Gaza, wuraren ne shine kuke ga duka ake ta wannan. Kuma ko in a cikin masallacin nan inda suke kashi shida bakwan nan, akwai inda ake kamsu salawati fa, ake azahar, la'asar, magariba, isha'i, Malam Buhari sanda zuwa ana yin kuma hasallan juma'a ana yi. To amma idan masallacin ya cika ya batse, in ya cika saboda yawan jama'a, to shine za ku ga sai su saka wani, akwai wani abin da ake sakawa kamar wanda suka je Saudi, akwai abin da ake sakawa sai a tattare wani shinge. To ba sa so a je wajen Wancan wannan masallaci mai tarihin ba sa so a je wajen. Idan sahu ya fara zuwa shi ne kuke gani wata rana ake sa tear gas, ake korin mutane. Amma wannan in kuna ta wannan ba ku je ta wancan ba, ba sa korin mutane. Ina fata an gane. Sannan kuma a map ɗinsu ma da suke dubawa su Yahudawan, a map ɗinsu da suke dubawa su sun ce ma har Madina ma zai shiga nasu. Saboda ai su suna tunanin ai Annabi Haruna wan Annabi Musa ai an binne shi, ana tunanin ma wajen Kudus, a wajen dutsen Uhudun nan, suna ganin daidai wajen dutsen ne suke ganin ma aka binne shi. Don haka suna ganin ma in aka bi map ɗin suka bi su, suna ganin har Madina ma zai shiga wajensu. To dai da waɗansu sauran bayanai, saboda ku 'yan zamani ne, shi yasa nake faɗan irin waɗannan bayanin abubuwan da yake faruwa a yanzu kenan. Ina fata an gane. To a taƙaice dai sai suka raba arewacin, wato arewacin sai suka ɗauka suka raba, sai kuma suka ɗauki kudancin. Kudancin wato shine suke cewa mamlakatil Yahuza, mamlakatil Yahuza, wannan kudancin. To kudancin ne inda su suke betsin. To yammacin yanzu shine suke ƙoƙari Gaza, wuraren da suke, saboda Siriya yana da tarihi shi ma wuraren ya shiga. Akwai su Baitulaham. Baitulaham, kun ga Baitulaham ɗin nan ai anguwa ce, nan ne aka binne Annabi Ibrahim, nan ne aka binne Annabi Yaquba, nan ne aka binne Fa'ika ko Atika ko Saratu, wanda muka ce tare ni Annabi Yusuf, yar Annabi Yaquba. Kuna gane karatun ko? To nan ne a wannan makabartan aka binne ta. Aka binne Annabi Ibrahim farko, aka binne Annabi Ishaqa farko, na biyu aka binne Annabi Yaquba. Ba shine yayi wasiya ba, yace in ya mutu Annabi Yusuf ya ɗauke shi ya je ya binne shi ba? Ba duk mun ji labarin ba? Ba mun ji a suratul Yusuf ba? To ai Annabi Yaquban yace idan na rasu ku ɗauki gawa na ku je ku binne ni, ku binne ni a inda kabarin iyayena da kakannina. Shine Annabi Yaquba da Annabi Ishaqa da Annabi Ibrahim. To wajen aka je aka binne Baitulaham ɗin da har yanzu nan ne aka binne Rahila mahaifiyar Annabi Yusufa, nan ne aka binne. Duka wannan wurin fa yake tarihi wajen tarihin. Ba mun yi karatu a suratul Yusuf ba da aka sayo Annabi Yusuf, da suka bi gefen sahiril bahar, suka bi gefen teku, beach beach da suka bi, ai sun zo har Kudus. Ba na ce muku har sun zo Kudus ba? To har sun zo wajen kabarin mahaifiyarsa, ya zo yi ma kabarin mahaifiyar addu'a ba? Ehe, har shi Malik din mai kula da Yusuf din ya ce don me yasa Yusuf ya sullube ya tafi, wato zai gudu? Sai Yusuf ya ce ba gudu zan yi ba. Sai ya ce makaryaci, ya ce ba na ƙarya. Ba haka ba? Duk mun ji shi a cikin tarihi. To ai wannan Baitulaham ɗin duk wuraren ne. Har na faɗa muku sunan wanda Annabi Ibrahim ya saya gona ne, yanzu anguwa ne wajen. Anguwan Iliyaha a Kudus duka sunan anguwa ne. Kun gane? Kamar yanzu a ce bari muku yadda za ku gane ɗalibai, ku saurara ku ji bayanin. Saboda a karatuna na baya da na zo ina bayani, na ji karatun nima, na ji sai na ce masallacin sunan masallacin Iliyaha. A'a, yanzu misali wanda suke Kano, in an zo za a yi misali sai a ce abun nan masallacin Gadon Kaya. In an ce anguwan Gadon Kaya masallaci, wani zaka ga ba masallaci bane. In ba ku gane wannan misalin ba, bari muku misalin da za ku gane. Yanzu Central Mosque na Jos, yanzu duk wanda suke anguwan wurin, wanda suke anguwan wurin ba a masallaci bane, amma za su ce masallaci.
Masallaci Street.
Masallaci, kun gane? Ko su ce masallaci street, ko su ce anguwan masallaci kawai in ka zo Central Mosque. To amma ai ba a cikin masallaci suke ba. Ina fata kuna gane karatun. To in na zo na faɗi magana saboda saurin karatu ko tuntuɓen harshe, ba haka nake nufi ba, sai ku ɗaga hannu ku yi tambaya saboda ku ɗalibai ne. Ni in ba ka ba za ku zurma ɗani, ni in tafi a kula ko ku zauna a kula. Ina fata an gane karatun kula kenan. Eh, ana karatu ana tunani iri-iri, sai kabli ya kama ni da badi sai ta kama ni a karatu. To Allah ya sauka. To wannan shine masallacin Qudus din, ina fata an gane. To wannan masallacin Qudus din an yi passing passing da ita, kamar yadda na faɗa muku. Lokacin nan bayan da Bani Isra'ila suka raba kansu, sai aka samu, tunda in an samu rabin kai, rabuwan kai, to zaka samu wato mutane ba su da ƙarfi su raba kansu. Shi yasa ku zama kun haɗa kanku kun cure.
ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين.
Ai ko Najeriya da kuke ganin ta take da ƙarfi saboda kanta a haɗe ne.
Idan an haɗa kai, to za ku ga ƙasa tana da ƙarfi. Yanzu US America, ai ƙasashe da yawa ne suke haɗe a wurin, kun gane? Yanzu Dubai nan da kuke ganinta, ai sarakuna a wurin sun kai huɗu, amma sai ana kiranta da suna Dubai. Ya ka gani yanzu duk wayewanki kina so ki je Dubai. Ina fata an gane. Ƙasa tana giniwa ne da curewanku da haɗuwanku. Ina fata an gane. Ko makaranta ne, idan kai a haɗe, to ana samun faction, ana samun wato rabuwa. Don haka matan aure, mata da suke zama a ƙarƙashin mijinsu su huɗu, idan suka raba kansu shine na waje za su gane, sai su dinga kawo suka iri-iri. Amma in suka gane kansu a haɗe, to abun nan mai gulma baya samu, munafiki baya samu, za ka ga kan matan yana nan daram daram. Amma har in aka gane biyu kan su a haɗe, biyu kan su a haɗe, to daga nan masu kawo gulma da rabawa shine za su dinga samu suna shigowa. Haka 'ya'ya, 'ya'yan wancan uwar gida, a'a, 'ya'yan amarya, 'ya'yan tsakiyar gida, in aka gane kansu a rabe, to waɗansu in kuka raba kanku tun kuna iyaye, to 'ya'yan ma in suka tashi kansu zai zama a rabe. Shi yasa ba daidai ba ne ku mata ku dinga raba kawunanku. Kuma baya daga cikin ni'ima mai gida ya dinga jin daɗi ya auri mata ya samu kansu a rabe, baya samun kwanciyar hankali. Ko ya ce muku hankalin shi ba damuwa, ni wallahi ban damu ba, wallahi tallahi a cikin zuciyar shi ya damu. Mahaifiyarsa za ta damu. Idan shi mahaifiyar bata damu ba, mahaifinsa zai damu. Duk wanda ya ga jiya ya ga yau ba zai so kan mata a rabe ba. Ina fata an gane. A taƙaice dai, ba dogon bayani nake so na cika ku da shi ba. Abinda nake so na gaya muku, malaman tarihi abinda suka ce, to masallacin sai aka riƙa fasin fasin na masallacin. Daga nan suna nan, sai kamar yadda na gaya muku, sai waɗansu wato daga cikin mutane sai suka zo suka ƙwace masallacin Babila, Babiliyan. Sai suka zo suka yaƙi masallacin Kudus ɗin, suka ƙwace masallacin. Da suka ƙwace, sai ya zama yana ƙarƙashin su, su suke ruling ɗin masallacin. Sai suka kwashi bayi, sai suka koma garin su. To bayan sun koma garin su, an samu wani lokaci kaɗan, sai Farisa su ma suka zo, sai suka yaƙe su, sai suka zama kaga masallacin sai fita daga hannun waɗannan Babiliya, sai koma kuma hannun Farisawa. Ina fata an gane. Har Malikawa duka dai tarihi in kun duba za ku ji. Kamar shi sarkin da ya ƙwace masallacin ma a hannun Babila, har sun faɗi sunan sarkin, ana kiran shi a Kurkus Kabir. Kurkus Kabir, kun gane ko? A shi wannan shine ya ƙwace, wato ya ƙwace ainihin Kudus a hannunsa, ta zauna ƙarƙashinsa. Bayin da ya karɓa daga hannun Babila, waɗannan Babilawa ɗin da ya ƙwace a hannunsu, sai ya ce in kun ga dama ku koma garinku, ni ba fursunoni na riƙe ku ba, in kun ga dama kuma ku zauna a cikin ƙasa ta, ba komai. Waɗansu suka zauna sun ji daɗin zama, waɗansu kuma suka koma Kudus ɗin, aka ci gaba da renovating ɗin shi, ana gyarawa, ana faɗaɗa shi. Shine har na gaya muku a karatu na can bayan na ji karatun, na ce Annabi Yaquba shi ya gina. A'a, abin da nake nufi a nan, ai da Annabi Adamu ya zo shata ganuwan, ai an tambaye manzon Allah sallam tsakanin Ka'aba, tsakanin malamai suka ce tsakanin Ka'aba da ainihin Kudus shekara 40 ne aka gina ta. Saboda haka to lokacin nan da Annabi Adamu bayan ya yi zamani, kun ga ruwa na zaizayewa, technology na gini akwai, duk da ai gine-ginen da aka yi daɗin ko katangan Yajuju wa Majujun nan, mun yi bincike har intanet mun yi bincike, katangan su ma Allah ya ɓoye, ba su san inda katangan ba. Sai dai manyan malamanmu na duniya na Islama sun ce ɗayan biyu ne. UIU katangan Yajuju wa Majujun nan, tunda ba a gane shi a duniya ba, ɗayan biyu ne. Ruwa daman kowa wanda ya san tarihin ruwa, teku yana iya zuwa ya mamaye ƙasa, ya mamaye gari, a shafe ta a zama babu. Sai ya buga misali da Ju'ufa, Ju'ufa mu na mutanen Afirka. Ya ce Ju'ufa shine inda ake zauna a ɗaura a yi wanka, sai a sa harami, sai a tafi aikin haji ba. To ni galibi duka inda nake tafiya, ni nawa ni Madina galibi in jirgin mu ta tashi straight Madina ne. In ma na sauka ina tafiya kuma sai sake canja jirgi, sai na sauka Madina ko. To in ka tashi daga Najeriya, ina muku misali haka ne, idan ka tashi daga Najeriya, Jufan mun din yana cikin ruwa. To shine Jafar, Sheikh Jafar Marigayi Mahmud Ahmad a karatunsa da yayi ya ce to idan mutum ya zo Jufan, su matuƙa jirgin sama, radan da pilot ɗin, in an zo Jufan ya kamata daga Kano wai mutum ya yi wanka. In ya yi wanka ya sa harami, daga wurin in an faɗa maka cewa eh an zo kan Jufan wanda yake cikin teku ya mamaye shi, to sai ka fara labbaik Allahumma labbaik, yi niyan harami. Haka Malam Jafar ya faɗa wannan fatawa, wanda ya bibiyi karatunsa zai ji. Kun gane? To amma ko yanzu da ruwan zai janye, Jufan ya fito, A ka'idan diplomasiya na duniya, dole sai an nemi izini a yi airport, dole sai an nemi izini. In baiwa ba a shiga ƙasa. Ko Saudiya yanzu da suke Saudiyan, ku tambaye su, kai kana Saudiyan ma sai ka nemi permission kafin ka zo ka yi aikin haji, belle umra. Belle a yanzu 2022 ɗin nan kame suke yi. 2022 nan kame, baka da lasisi ka yi. Mutanen da ne suka tafi, zaka shiga ƙasa babu wani abun nan. Kun ga, ku duba wannan technology na immigration, ku duba tun zamanin Annabi Yusuf, shekara wajen dubu nawa, wajen 3,000 fa ko 3,000 da wani abu. Kun ga Annabi Yusuf ya yi zamani kafin ya shuɗe ya gama. Kafin nan Annabi Musa jikan jikan Lawi ne fa, wajen jikan Lawi na huɗu ne ko na biyar shine fa aka zo zamanin Annabi Musa. To duba tsakaninmu da Annabi Musa, duba tsakaninmu da Annabi Isa ɗan na Maryamu ma, duba tsakaninmu. Amma shine tun lokacin suna yin immigration, ana tare border, a dinga bincike, ana dubawa. Ina fata an gane. To ka'idan diplomasiya, sai in an cancanta na duniya an gani ya cancanta ku yi airport, ku yi airport, ƙasa su ba ku izini a baku. Ina fata an gane, tun da ƙasa ce da ƙasa. Ina fata an gane. Bai yiwuwa da kanka kawai ka haura kumi a wa a gelo ba ma ko puccu a ya wai funa, wato funa shine gabar, zaka tafi aikin haji, zaka je ka ce zaka je aikin haji kawai. A dole za a je a tare ka, immigration za su tare ka su maka tambayoyi. Ka hau jirgi ma a airport ya ka kare da tambayoyi. Airport din, passport ɗinka, kila ana ganin passport ɗinka, fiskanka ya zo ya wani karkacewa ya yi hakan nan. Askar kana wucewa, in suka kalli passport ɗin, suka kalli fiskanka. To don haka in immigration suna kallon fiskanka, tsaya da fiskanka daidai, kai hakan nan, ka dan musu hakan nan. To in kai wani zare ido ko kai wani haka kallon shi ido, za su ce kai ba kai ba ne, wani criminal ne. In kana da zane a passport ɗinka, yanzu technology ya kai akwai na'ura da aka fito da shi na goge zane. In ka ɗauki hoto da e-passport ɗinka akwai zane a fiskanka, to kar ka goge zane. In ka goge za ka sa musu shakka, za su ce kai criminal ne, kila ka goge ka yi wani abu ne. Ina fata an gane. To da dai sauran abubuwa na diplomasiya na yankin duniya. To sai suka ce ju'ufanmu yana cikin ruwa ne, jufan mu mutanen Afirka yana nan a cikin ruwa ne. To takaitaccen wannan bayani, abin da nake so na gaya muku, shi wannan katanga da Annabi Adamu ya yi, wannan katanga din yana zaizayewa har Annabi Adamu kuma sai ya zo ya ƙara gyara katangan. To da ya gyara katangan, ai Annabi Adamu ya Annabi Yaqub, Annabi Ibrahim ya zo ya rasu. To da ya rasu kuma ga Annabi Ishaqa. Annabi Ishaqa shi ma ya zo sai ya gyara wajen, shi ma ya zauna a wajen, ya yi ibada a wajen. Aka zo daga Annabi Ishaqa, ba shi ya fi Annabi Yaquba ba, Annabi Yaquba shi ma ya zo zamanin duka kanin shi sun yi hidima a wajen, shi ma ya zo ya yi hidiman wannan Kudus ɗin da kuke gani a lokacin. Ai a lokacin Kudus ɗin, ai ko lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Sham ne. A lokacin manzon Allah ma wannan Kudus ɗin Sham ne, ba sa mata suna Kudus ba, ko ba ka ba Shek? Haka ake ce mata, Sham ne ake kiranta. Da Palestine ɗin da Kudus ɗin duka Sham ne ake kiranta. Kuma ba ku san wani abu ba, kun ga yanzu Kudus ɗin nan da Palestine ɗin nan, ni ban, amma a geography in kun duba kwata-kwata mutanen da suke gwajen ma ba su wuce, da wuya su wuce mutanen Lagos. To abu na uku da nake so na gaya muku, waɗannan su suka fara suka ci gaba da karɓan wannan gine-ginen wannan masallacin har zamanin Annabi Dauda, har zamanin Annabi Dauda. Shi yasa a masallacin akwai ƙofar da aka sa mishi suna wato Babu Ibrahim. Ana nan ana tafiya, sai kun san sai aka zo kuma suka sake suna ce masa, kuma akwai ƙofar da suka sake suka cire sunan, suka sake suna cewa Babu Dauda, duk da har anguwa ma akwai anguwan Dauda a wurin. Ina fata an gane. To daidai wannan masallaci da suka yi na Kudus ɗin, ana nan ana tafiya, kun ga abun nan, mutanen Amalikawa suka zo suka karɓa wajen. Amalikawa sun karɓa, mutanen Farisa suka zo suka karɓa, mutanen Babila suka zo suka karɓa, sai mutanen Romawa suka zo suka karɓa. Kun ga zamanin manzon Allah, ai rikicin da ake yi super power a duniya shine Farisa da Rum. Ba su ne aka zo aka samu ba? Ba har an saukar da aya gulbatun Rum ba? Ka tsaya alarama. To tunda an zo da ana zamanin su ne super power. To tun zamanin nan bayan Annabi Suleiman ya wuce, dan Annabi Suleiman ya zo ya gada, wani shi ma dan Annabi Suleiman ya zo ya gada, ana tafiya har aka zo kan Rumawa, shine aka zo kan Annabi Zakariya, shine Hirandos. Shi kafin ma a haifi Annabi Isa ɗan na Maryamu, Hirandos yana nan yayi, yana nan da wajen shekara 35. Annabi Zakariya shi kafin Annabi Isa ɗan na Maryamu ya zo ma, shi Hirandos ɗin ta yi ku tambaya ku ce yaya sunan irin Saboda yarukan su ɗin, saboda suna amfani da Urdu. Kaga in mutum kana Toki, Urdu suna Toki, mutanen Toki suna yin Larabci kuma suna yin Urdu. Ina fata an gane. Mutanen Falasɗin ɗin su ma suna yin akwai yaren su kuma Larabci, suna yin Larabci, waɗansu kuma suna yin Urdu. In kana so ka gane, ni na sauka kan ƙasan a Toki ɗin, in kana so ka gane, kamar za su ce kai abu, su ce shukran shukran, sai ka ji sun ce maka tashakkur. Shine bambancin da zaka dinga ganewa. Ai kaga duka ɗaya ne. In mutum kayi abu ka ce shukran, to in za su yi da wannan yaren su ɗin sai su ce tashakkur. Kaga kaɗan ne ɗan ƙari. Ina fata an gane. Da dai irin sauransu. Kamar yanzu in mutum na Najeriya, ko mu da Fulatanci akwai irin kalmomi da muke faɗa. Haka Hausawa, in ina faɗan wannan maganan sun sani akwai kalmomi da ake faɗa. Haka wanda suka sha suka batse a Turanci, akwai kalmomi da ake faɗa da Turanci. Ina fata an gane. To wannan dai Amina Ahuwa ba language na shiga ba, karambani ne. Allah ka taimake mu. To malamai suka ce a wannan Baitulaham ɗin nan, wato nan ne yake da history. Baitulaham nan ne ma dai har yanzu dai, nan ne dai har yanzu dai a ita Nana Maryamu ɗin historinta ya fi ƙarfi a gwajen. Kun gane ko? Shine wanda suke kira da Turanci West Bank, shine yammaci kenan. Shine yanzu suke ƙoƙari da kuke ga ake ta rikici da Isra'ilan, yammacin da suke so su karɓa, saboda yana da shi ma yana da tarihi da yawa. Isra'ilan yana nan kaman kwazazzafo ne, yadda kuka san tsauni kaman Jos. Kun gane? Kaman Jos, a ku mutanen Plateau za ka ga nan akwai kwari-kwari in kana yawo a jeji-jejin nan akwai kwari-kwari, nan akwai kwazazzafo, haka za ka dinga gani. To haka Kudus ɗin yake. Ai shi yasa Annabi Sulaiman dan Dauda ya ce musu, tunda lokacin ana kiran shi Falastin ne, Sham duka Falastin ne. Shi yasa Annabi Sulaiman da ya ga tsuntsu guda biyu, ɗayan da na gaya muku a karatun baya yake cewa tsuntsun ɗin yana ci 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 haka yana wasa. Sai Annabi Sulaiman ya ce, kun abin da wannan tsuntsun yake faɗa? Sai suka ce Allahu wa rasuluhu Sulaiman a'lam. Sai ya ce to abin da tsuntsun ne yake faɗa, ɗayan mace ne, ɗayan budurwa ne, ɗayan kuma saurayi ne. Amma yana gaya ma wannan budurwan saurayin tsuntsun, yana cewa ta nemi duk inda take so zai mata gida, zai mata gida. Shine Annabi Sulaiman ya ce ka ji tsuntsu shi ma har zai yi barazana. Ai jikin dutse ne, ina tsuntsu zai iya yin gida a jikin dutse? Ai duk tsauni ne. Yana ce mata ta nema, ta nema duk inda take so zai mata gida, yake mata hira. Shine Annabi Sulaiman yake bada wannan labari. Kun gane ko? To a taƙaice dai abinda nake so na gaya muku shine ana tafiya haka. Bayan haka nan suka ce to daga nan sai suka turo shekara 35 kafin Annabi Isa ɗan nan, 37 kafin a turo Annabi Isa ɗan na Maryamu, da shekara 37, tunda Rumawa sun zo sun ƙwace Baitul Maqdis yana ƙarƙashin su, sai suka zama su suke turo gwamna, su suke turo muku da Hausa kaman a ce gunduma, saboda su gunduma suke yi. Ko a Suratul Yusuf, lokacin Annabi Yusuf ɗin da muka irga garukan, gunduma suke amfani da shi. Ina fata an gane, ba sa amfani da state. Ci gaban duniya ne ake yin waɗannan. Kuma galibi in kana karanta tarihi na biyu ma shine aka rarraba abubuwa, ake ta rarrabawa, a yi rabon ƙasa, a yi rabon kaza, a yi rabon ƙasa. Ko Najeriya nan ma in kun ji inda ake rabawa, ai wanda suke Najeriya ma, ai da wanda suke ji Najeriya, Sokoto, Kebbi, kun gane, Kebbi duka, da Kebbi da Sokoto da ina ne duka suna ina, duk suna cure ne gwaje ɗaya. Sai aka koma Gongola, Taraba da Adamawa ko, da kuma zaka ga wanda suke Gongola, zaka ga duk ana haɗawa. To kaga technology, ci gaban zamani. To yanzu kuma sai aka zo ana kira state ne, ba a yi haɗawa hakan kaman ba, wato kaman an samu ci gaban wayewa ne. Ina fata an gane. To a taƙaice dai abinda nake so na baku labari shine, to Herodos da shekara 37, saboda haka zamanin shi sai ya zo. To lokacin ne Annabi Zakariya ya gamu da wannan sarki. Haka su sunan shi suke kiran shi Herodos, bayan da za ka yi ka canja sunan. Haka Larabawa wannan su Ibnu Asakir haka suka rubuta a cikin littattafansu. Haka Albidaya wan Nihaya Ibnu Kasir haka shi ma ya kawo a cikin littafinsa Herodos. Haka Muhammadu Ibnu Ishaq, duka manyan malamai ne na tarihi, suna siniyan Ibnu Kasir ne ma. Shi yasa in Ibnu Kasir ɗin yana kawa sai ya ce, har na muku misali ranan a karatuna a Suratul Yusuf, na ce sai ka ji an ce kamar yanzu mu muna zamanin mu, in zan rubuta littafi zan ce eh, haka Rijiyar Lemo ya faɗa a cikin karatunsa, haka Dr. Mansur ya faɗa a cikin littafinsa kaza, haka Sheikh Dahiru Bauchi ya faɗa a littafinsa kaza. Ba haka ba? To wannan misali haka zaka yi. To shi Ibnu Kasir ɗin ya kawo duka Sai ya kawo waɗannan manyan manyan malamai a gaba da shi. Yanzu misali in za ka yi, bari muku misali da za ku gane, ko ɗalibai ne. A yanzu Rijiyar Lemu ba yana gaba da mu ba, da girma da shekaru da ilimi, ba duk yana gaba da mu ba? To haka nan Sheikh Dahiru Bauchi da girma da ilimi, ba duk yana gaba da mu ba? Dr. Mansur da ilimi da girma da shekaru, ba duk suna gaba da mu ba? To idan na zo zan yi rubuta littafi, sai in ce wane da wane sun ce kaza. To haka Ibn Kasir a ƙarƙashin waɗannan mutane. Kun gane karatun?
Na'am.
Shi yasa za ku ga ana kawo sunayen mutane, a kawo sunayen mutane, a kawo sunayen mutane, sai ku ji an ce a Ikrama ya ce kaza, sai ku ji an ce a Qatada ya ce kaza, sai ku ji an ce Muhammadu ibn Ishaqa ya ce kaza, sai ku ji an ce a Muhammadu waye. Sai ku ce to wannan ya maganganun su ne ba iri ɗaya ba? Su waɗannan malamai suna da followers ɗinsu. Yanzu ina muku misali yadda za ku gane ne. Yanzu Professor Rijiyar Lemu ba yana da followers ɗin shi da yawa ba? To idan ya zo ya faɗa, in ya zo yana faɗan magana, followers ɗin shi duk za su bi magana. Ina fata an gane.
Na'am.
Idan ka zo kana faɗan magana, Dr. Mansur, Sheikh Professor Mansur yana Sokoto, ai yana da followers ɗin shi. Kun gane? Haka Sheikh Dahiru Usman Bauchi shi ma yana da followers ɗin shi. Ina fata an gane. To duka ka gan ka faɗa littafin, duka waɗannan za su duba. Almajiran Rijiyar Lemu za su duba littafin ka, almajiran Dr. Mansur za su duba littafin ka, almajiran Sheikh Dahiru Usman Bauchi za su duba littafin ka. Kun gane karatun?
Na'am.
Su suna karatunsu da ilimi ne, ba da gaba ba ne. Su karatunsu da ilimi da hujjoji ne, ba irin namu na zafin kai ba ne wanda ake na zamanin yanzu. Na yi wannan ku ɗalibai ne don ku dinga ganewa, kana cewa "Oh, to ai su ma maganganun su taraddudun kaulani." To su malaman fiqh abin da sa suke cewa taraddudun, in na zo shi kuma zan fede muku shi. Ni dai na muku misali iya ilimin da zan iya sakewa muku misali da za ku gane waɗannan maganganu. Ni kawai na gaji ma.
Da misalai.
Ka ɗan kunna min banka zafi. Wallahi kuwa su ana ta karatu, wani ma haka ta yi kawai tana kallo na, ni ban san na ce ko na gaji ina ta karatu ba ta ganewa. To Hirandos da shekara 37 kafin a turo Annabi Isa ya zo. To da ya zo bayan Annabi Isa, Annabi Zakariya, Annabi Isa ɗan na Maryamu, an zo an zauna. To matsalan da aka samu, Hirandos tunda su ne suke da super power, kuma shine gwamna misali, shine gwamna a Baitul Muqaddisi, to shine wato idon Rumawa. Rumawa shi suka sa shi, shine zai dinga ba su report, kuma su ne super power. Ina ba ta an gane a yankin da suka kama. Farisa kuma a yankin da suka kama, ai kun ji kuma kun ji su ma yadda suke. Sai dai Farisawa su suna bautan wuta ne, Rumawa kuma kun ga su yadda suke, kun ji ko? To tunda suna nan hakan, sai shi Hirandos ɗin yake ba da report. To sai ya zo ya gina kofan nan wajen da aka yi babu Ibrahim, kofan Ibrahim ɗin. To kofan sai ya je gina wani hall, ba dama ya yi a cikin masallacin, domin a cikin masallacin ma akwai inda suka gina Yahuza Market. Sun yi wani Yahuza Market, kuma shi ma in na zo zan baku tarihin wata rana in na samu lokaci dalilan. To da ya yi hall ɗin a kofan, tun da shi ya zo sai ya yi hall a kofan wannan Baitul Muqaddis ɗin, wannan masallacin Qudus ɗin, sai ya yi a kofan, sai ya yi wani hall. Idan su Annabi Yahaya suka zo, zai tara Bani Isra'ila, zai yi magana a kansu, ko kuma zai tara mutanensa zai yi magana a kansu, tunda shi ba rasulu ba ne. Kun gane magana? Ba rasulu ba ne, ba kaman su Annabi Isa ba ne. Kun gane ko? Saboda da aka irga masu daraja, kaga ba irga Annabi Yahaya a ciki ba, ai ba an irga guda biyar ba ne. Aga an irga, kar ka faɗa Annabi Ibrahim, annabi wa minka wa min Nuhin ko annabi Muhammad shine wa minka wa min Nuhin, annabi Nuhu. Kaga an ake shi zuwa ga mutane ne. Ai a cikin jerin ayan gwajen ba sa Annabi Yahaya ba. Duk wanda ba sa shi ba to bai zama aikakke ba. Wanda aka sa best suka zama su ne waɗannan best. Sai malamai suka ce Allah ya aike shi, amma da ya aike shi, ya aiki Annabi Yahaya da abu guda biyar. Na farko an aike shi da tauhidi, na biyu an aike shi da sallah, na uku an aike shi da azumi, na huɗu an aike shi da sadaka, na biyar an aike shi da zikiri. Wannan shine abin da aka, in an muku tambaya me aka aiko Annabi Yahaya da shi da waɗannan, kaga wannan ma in muka ce za mu yi magana a ciki, shi ma karatu ne, ya isa ya cinye lokaci gaba ɗaya a wannan a karatun da aka aiki Annabi Yahaya. To sai Annabi Isan sun kawo tarihi, in faɗa ko kuma na canja karatu? To suka ce sai maganganu masu tattaunawa a gami yaya aka, ko kuma in bar shi a episode na biyu. Suka ce to bari ku ji maganar da suka kawo. Suka ce Annabi Yahayan da Annabi Isan Waɗansu suka ce to ita na Maryamu ta ɗauki wannan ciki ne shekara kamar wata 9 kamar inda mata suke ɗaukawa. Sai suka kawo tarihi, suka kawo dalilinsu. Suka ce dalilin farko, ai da ta ɗauki cikin nan ba ta fitowa inda Annabi Zakariya ya aje ta, ba ta fitowa, tana nan kullum a gwajen. Saboda ku ɗalibai ne, in ban faɗa ba, in kuka zo kuka tadda irin wannan karatu, ko kuma in kuna so ku duba wannan, ku duba tafsirin Imamul Qurtubi, za ku ga waɗannan maganganun. Yanzu zan fara magana a cikin tafsirin Qurtubi ne, yanzu ku saurari ni ku ji bayanin da suka yi. Sai ya ce shi ya kawo waɗannan maganganun duka. Ya ce waɗansu sun ce Nana Maryamu ta ɗauki ciki wata 9 ne. Ya ce ga maganan, ya ce maganan farko, wasu sai suka ce da ta ɗauki cikin tana nan tana zama amma ba ta cika fitowa. To sai rannan akwai wani mai wanda shi ma yana hidima a masallacin Kudus ɗin, sai ya ganta ta fito, sai ya ga alaman ciki ta tare da ita. Ya ce a Nana Maryamu, ni ba wai ina tuhuman ki ba ne ko kuma ban yarda da ke ba ne, amma ya aka yi ke kina da ciki? Ya aka yi ke kina da ciki? Ni ba tuhuman ki nake ba, na yarda da ke, na gaskanta ki. Sai ta ce zan maka tambaya, zaka bani amsa? Ya ce eh, yadda ka tambaye ni, ni ma bari maka tambaya. Sai ta ce yaya kaza, wanda ya halicci kaza ta yi ƙoyi, kafin a samo kazan ta yi ƙoyi ta haifi zakara, ya aka yi aka samo zakaran? Ta sake tambaya na biyu, yaya aka yi wanda ya yi bishiya, da ya yi bishiya kafin bishiyan ya ya'ya, irin aka fara halitta ne ko bishiyan aka halitta kafin nan bishiyan kuma ya ya'ya? Sai ce eh, na gane gaskiya. To wanda ya yi waɗannan, ya ce Allah ne ya yi. Sai ta ce to wanda ya yi wannan shine ya yi wannan cikin, ya nufi wannan ɗaɗin. Magana na biyu suka ce wata rana Isha'u ita ce matan Annabi Zakariya, mahaifiyar na Maryamu ita ce Hannatu. Kaga suna ita kaman innanta kenan ko kaman kanuwan mahaifiyarta ko, kaga ta zo visit ɗinta. To da ta zo ziyartanta a ɗakin wannan Kudus ɗin, ta zo ziyartanta ita Isha ɗin, da ta zo ziyaranta kawai sai to ita ma tana da cikin Annabi Yahaya. To sai ta ji motsi ga wannan ƙaulin kenan, sai ta ji motsi a cikinta kamar ɗan ya juya, yana dama yana upside down, sai ta ji ɗan kamar wato ya juya, sai ya juya kamar ya yi, kamar ya juya, ma'ana ɗan ya zauna. Ha'a, sai ita sai na Ishahu ta ce ma Nana Maryamu, ni na ji abin da ke cikin ciki na kamar ya juya ya zauna. Sai Nana Maryamu ita ma sai ta ce ni ma na ji abin da ke cikin ciki na, na ji ya juya ya zauna kamar ya yi sujada, kamar na ji suna gaisawa. Wannan magana na biyu kenan. Sai magana na uku, suka ce Nana Maryamu bayan wannan cikin din na cikinta, saboda haka to da wannan mutumin ya ganta ya ce tana da, ya ce alaman kamar tana ciki, bayan mata tambayoyi, to sai magana din sai ya fara watsuwa. To su kuma a Bani Isra'ila idan mata tana da ciki kashe ta ake yi. Saboda haka sai ta fita bari ta gudu, ta fita ta gudu daga cikin masallacin nan. Shi ne suka kawo makanan sharqiyya din kenan, inda suka kawo wajen. To ta fita za ta gudu, ta fita tana gudu tana gudu, ta fita kawai sai ga mutanen gidan sarki fada, labari ya isar musu. Sai ta zo, sai suka zo suka tare ta. Sun tare ta suna canjin word, ke ne ai an ce kina da ciki kuma mun zo kaza. Suna haka kawai sai ga mala'ika Jibril sai ya sauka. Kuna jin maganar nan da ke, ku riƙe, zai muku amfani. Sai mala'ika Jibril ya sauka, yana sauka daram. To su mutanen so suka ga wannan ga jikin shi mai kyau, kayan da ya saka mai kyau, fari, kuma a kawai ba doki ba, kwatsam kawai abu ya sauka a gabansu. Kawai sai ya ce musu, shi mala'ikan ya ce musu, wannan ba cikin waye cikin na banza ba ne, wannan tana ɗauke da wato tsarki ne, tana ɗauke da ruhu mai tsarki ne wannan ɗan da take ɗauke da shi. Don haka ku matsa a gabanta, ku tafi ku barta, wannan cikinta mai tsarki ne. To ganin wannan mutumi, ka san mutumin kirki in ka gan shi za ka gane. Kuma in aljani ya rikida in ya sauka a gabanka, sai dai in kai wawa ne, amma sai ka ji symptoms, alaman tsikan jikinka. Kun gane? Sai ka ji alama in kai ido biyu da aljani, in dai aljani ne, in kai ido biyu da shi sai ka ji wani alama. Ai a cikin hashfa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su an ce manzon Allah ya taba ganin wani aljani ya zo zai gaishe da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce masa, "Yaya kuma na ji hannunka kaman akwai safa a hannunka, kuma na ganka kuma dottijo?" Sai ya ce, eh, ni ba mutum ba ne, Ni aljani ne. Ya ce to ai ma na ganka kuma da furfura. Sai ya ce eh, ni ba shakka ni aljani ne, amma kuma tsohon aljani ne, na daɗe a duniya. Sai Annabi sallam ya ce to shikenan. Malamin kaga aljani za a iya gane shi da wani siffa. Ni ya ga zakkan din an ɗiba shi kuɗin, an ɗan ɗiba kuɗin, sai ya zo ya tami ya ce wallahi sai na an bani amana wannan abu, sai na ga wanda yake ɗiba mini abu. Shikenan yana zuwa kawai sai ya ga aljanin ya rikida, ya zama yana suran wani babban dabba, yana zuwa tinkis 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 tinkis. Saba Hurairah ya ce madalla, ka san sabai akwai imani, in ke ne hiki falla da gudu. Yana zuwa kawai ya je ya yi wuf, kawai ya je kama shi. Yana kama shi ya ce Allah ya kama ka, ashe kai kake min tadi. Sai ya ce ka yi wa Allah ka bar ni, wallahi yunwa ne. To ya rikida an ce a tsoho ne. Ya ce yunwa ne, yan uwana ne da ‘ya'yana da kaza suna cikin yunwa, shi yasa na zo dan ɗiba, kai haƙuri. Sai ya ce to na barka, kar ka ƙara. Ya ce to shikenan. Gobe ma ya sake zuwa ya gan shi, ya sake zuwa ko wani rana ya sake zuwa, an ce har sau uku fa suka yi wannan abun. Ya sake cafke shi na ukun, abin da nake son kai muhalli shahid, da ya kama shi na ukun sai ya ce masa ka ji tsoron, ka yi haƙuri ka bar ni, zan gaya maka wata addu'a, in na gaya maka addu'an nan zai ma mutanen duniya amfani kuma zai maka amfani. Sai ya ce menene addu'an? Sai ya ce duk in dai kana so kada mu maka tasiri a jikinmu, in ka karanta ayatul kursiyu duk aljani zaka iya kama shi, zaka ji shi kaman fefa. Saboda haka sai Aba Hurairah ya ce, Aba Hurairah sai ya ce da na zo kawai da na kama shi sai ya gaya min wannan ayatul kursi. Da ya gaya min ayatul kursi, da na zo sai na gaya ma manzon Allah sallallahu, na gaya ma manzon Allah sallallahu, na ce ai ga fa abin da ya faru wanda yake ɗiba min zakatul fidiri, amma ga abin da ya kama ni. Sai ya ce su aljani yulquna sab'a kasurhum kazibuna. Ya ce ya faɗa maka gaskiya amma maƙaryaci ne, maƙaryaci ne, maƙaryaci ne. Su aljannu akwai ƙarya. Shi yasa duk matan da ta ce wai ta hau aljannu, in dai duk labarin da za ta baku to za ta haɗa ku faɗa wata rana. Ku yadda ko aljanni ya hau kai taƙaice ma tukuna. Mu a littafi ku duba Sarimul Battar. Sarimul Battar, in kun duba Sarimul Battar za ku gani yadda ake magana da aljannu. Ba a so ka tsaye wata hira da su, in dai kana hira da su sai sun maka ƙarya. Za su faɗa ma gaskiyan ɗin, amma in suka faɗi gaskiya ɗaya in bai sha mishi kai bai yi ƙarya 100. Shi yasa in kuka ga matan aure tana ƙarya to kamar shaiɗan, sai ku ji an ce ƙarya kamar shaiɗan. Wani kuma za ku ji an ce ƙarya kamar boka, saboda boka ba logic ɗin da zaka fita bai ma ƙarya ba. In ya zo ya baki magani ya ce gashi za ki mallaki mai gidanki ko za ki mallaki kishiyanki, ya ce kwana uku ya baki maganin na za ki mallaki kishiyanki. To in ya baki kwana uku sai kika yi kwana uku har sati maganin baki mallaki kishiyan ba, baki mallaki mai gidan ba, mai gidan na zuwa kika daka mishi tsawa, koma zauna. Mai gida ya ce kin tabu ne ni kam? Ni kan ko kin tabu ne kina da hankali? Wai ita tana believe da wancan maganan boka. Kai wani ma wata rana idan ta faɗa ɗibo mi ruwa da Allah, ɗibo mi ruwa in yi wanka, shi wallahi tausayin ta yake ji abu saboda zamantakewa, sai je ya ɗibo ruwa sai ta ce maganin boka yawwa yayayi yayayi. Kun gane? To in ta ce mishi ayya dan sami ni cokalin abinci a baki na mana, sai dan tsoho sai sa, sai ta ce kai bokan nan na aiki. To idan tana jin daɗi yana aiki, kuna ji ko? Shi kuma tsakanin mata da miji ana soyayya, shi yasa addinin musulunci ya hana. Shi mijin nan yayi don Allah ne tausayi, ke kuma kin ce don boka ne yayi aikin. Ina fata an gane. To inda zaki samu mistake sai kika je kika mishi tsawa, ɗibo min ruwa, ya ce ke banza, ɗibo miki ruwa ke waye, ba ni kujera nan, ya ɓata rai. Sai ta je ta tafi, sai ta ce to ka san ana ce ma bokan ma malam, to yanzu na je na yi aikin nan bai yi ba, yaya aka yi? Ce a lokacin da zaki yi nan ko kina haila ne? Ina haila. Ayya kin yi kuskure, ba ana haila ba a yin wannan. Idan kuma ba haka ba ya tambaya sai ce amma lokacin da zaki je kafin ki je ɗin nan kin yi wanka? Ce ai na yi wanka. Ayya ba wanka. Ya buga saboda ƙarya iri iri kawai formula yana da ƙarya buhu buhu. To shi yasa ko abu ya faru ba za ka taɓa yadda Allah ne ya yi shi ba. Kun gane? Shi yasa sai aka ce babu kyau kada ku je, kuma zai raba ka da yadda da Allah, saboda ba za ka ɗauka Allah yana yin abu ba, kai ne. Duk abin da muke yi a gidan duniya Allah ya shirya shi.
In muna za mu dinga bin map ne, ikon Allah kawai sai Allah ya dinga biyar da mu. Amma kuma bai da yiwuwa ka ce kai ka zauna kawai idan kai dan aljanna ne dan aljanna, dan wuta ne kai dan wuta ne. A'a, bai yiwuwa. Kar ka zauna haka, dole ka yi aiki sai Allah ya baka aljanna. Ina fata an gane.
Na'am.
A taƙaice dai abin da nake so na gaya muku shine magana na ƙarshe, sai Annabi Isa, mahaifiyar Annabi Isa tana gudu, shine sai suka ce mata, sai mala'ikan ya sauka, yana sauka gabanta sai ya ce mata, ya ce musu wannan mutum ya kirki ne, ba wannan da ruhi take ɗauke da shi. Sai suka ji tsoro, sai suka koma. Sai na Maryamu shine sai ta tafi. An ce daga masallacin Kudus sun ce mil 4 ne ta yi tafiya, mil 4. A yanzu a zamani yanzu ba a lissafi da mil, ana amfani da kilomita ne. Ina fata an gane. Akwai waɗansu kuma masu aboko ana amfani da centimeters, meters. Ina fata an gane. Wannan baka jin irin waɗannan language ɗin sai in kana hira, ko wanda suke abun nan suke karanta medicine, za ku ga ko waɗansu irin mathematics ɗinsu da suke rubutu. Haka waɗanda suke karanta, wanda suke geography, su ma akwai irin mathematics ɗinsu na rubutu. Kowa ya san wannan, ba sai na tsaya ina ta maganganu ba. Ina fata an gane. Wata rana idan ina karatu ko ban tsaya na feɗe ba, idan na zo na ce mita kaza ko mil kaza, kamar mu yanzu idan muka ce farsayi, farsayi kowane farsayi ɗaya mil 3 ne a ciki. Kun gane? Yanzu kana tafiya a hanya ba a rubuta mil, sai a rubuta kilomita. Mu dai Najeriya haka muke yi, ban san ko waɗansu ƙasashe suna amfani da mil ba. Kun gane ko? Allah ya muku albarka. To wannan maganan da suka ce Maryamu ta ɗauki cikin wata 9 ne, wannan magana. Sai magana na biyu, wata 9 ne ta haifi cikin. Sai magana na uku, bari in yi birki, suna nan lodi lodi da suka bada hujjojin. Yanzu bari in koma kuma kan maganan waɗanda suka ce Nana Maryamu ta haihu amma a sa'a ɗaya ne. Malamai na biyu sai suka ce Nana Maryamu ta haihu a sa'a ɗaya ne. Sai suka ce wannan na daga cikin wanda ya tafi a jamhurin shine Abdullahi dan Abbas. Ya ce Nana Maryamu ta ɗauki cikin, da ta ɗauki cikin mala'ika Jibril ɗin ya zo ya tsaya a gabanta. Maganganun da malamai nan ma suka yi busan ma sun kawo maganganu uku. Wasu sun ce a gefen mayafinta ya yi busa, wasu sun ce a wuyan riganta ya yi busa, wasu kuma sun ce a'a ya yi busa ne a tattare da ita. Kun gane? Za ku ga maganganun da bai inganta ba da maganganun da ya inganta. Sai kuma suka ce shi Abdullahi dan Abbas ya ce da Nana Maryamu lokacin nan da mala'ika Jibril ya zo ya sauka a cikin nassin Qur'ani, duk za mu ji shi a Qur'ani, da ya zo ya tsaya a gabanta da ta nemi tsari da Allah ya barta, shi mala'ika Jibril ɗin, to bayan ya riga ya mata busa, to daga wajen in ta yi taku ɗaya shine wata ɗaya, taku biyu wata biyu, taku uku wata uku, taku huɗu, tana taku tara shine sai naƙuda ya zo mata a ƙarƙashin kututturen itacen dabino. Kun gane? A yanzu sunan gwajen da suke kiran sunan gwajen inda Nana Maryamu ta haihu a yanzu wurin, a yanzu haka 2022 ɗin nan tun lokacin, amma yanzu da nake muku magana har yanzu cocin na nan, coci ne aka gina a gwajen inda daidai inda Nana Maryamu ta haihu. Ina fata an gane. Daidai inda ruwan kamar mata za ta haihu ba akwai faya da yake fashewa ba ko kuma ruwan aihuwa ba, to daidai wurin an saka gold ne, gold aka saka. Amma shi kututturen dabinon baya nan tunda miracle ne, mu'jiza ne. Amma lokacin an ce shi ma dabinon malamai sun yi maganganu uku. Maganan farko suka ce kututturen dabino ne. Magana na biyu suka ce dabino ne, namijin dabino baya aihuwa, amma da aka ce ta girgiza hubbi ilaiki, kamar zamu ji a karatu, ta girgiza ya fito. Magana na huɗu suka ce, magana na uku suka ce ruwan ma fitowar ruwan a gwajen yanzu babu ruwan, babu ruwan, babu kututturen dabino. Wannan mu'jiza ne ya fito. Ai ko ruwan Zamzam nan da ya fito, ai ruwan Zamzam din akwai lokacin da aka samu ruwan Zamzam din ruwa iska ya kore shi, ma'ana yashi. Wannan ruwan Zamzam din ai yashi ya kore shi, yashi ya zo ya rufe ruwan Zamzam nan. Kakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su suka zo suka tona da ɗan shi Harisu ne ko in ban manta ba, su suka riƙa tonawa har Qurayshawa sai su riƙa ce masa to kace kuna neman inda ainihin abun nan naku aka tona, to ina yake wajen? Suna ta tono, suna ta tono har suka zo suka samu inda ruwan Zamzam. Tunda suka tono wajen shine har yanzu rijiyar Zamzam din yana nan, har yanzu bai sake binnewa ba. Ina fata an gane. In mun zo bayani akan ruwan Zamzam shi ma zan faɗaɗa muku bayani. Suna kiran sunan wajen inda Nana Maryamu ta haihu, ana kiran shi a kanisa wato Mariya, kanisa Mariya.
Da Larabci ba shine coci ba, shine Kanisa Mariya. Ai Larabci su suna kiran shi kanisa, shine coci kenan, ko ba haka ba? To amma su Turawa sunan da yake wajen yanzu wanda suke wurin sun rubuta abin da yake shine suna kiran shi Church of Mary. Church of Mary haka suka rubuta. Ina fata an gane. Har yanzu wanda ya je tourism in ya je wajen zai ga wajen. Ina fata an gane. To yanzu bari mu yi birki. Yanzu Annabi Yahaya da Annabi Zakariya suna zamanin Herodos, ko ba haka ba? To yanzu shine zan yi bayani akai. Bari mu je da Qur'ani mu je mu ji.
قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا.
Na'am, ci gaba.
وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا.
Na'am.
وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا.
To Allah ya ce anan yana so ya bamu labari. Annabi Zakariya yana addu'a yana cewa Ubangiji, qala rabbi, Ubangiji, inni wahana al'azmu minni washta'ala ar-rasu shayban walam akun bi du'a'i rabbi shaqiya. Ubangiji, ina so ka bani ɗa daga gare ni, kuma ni gani dottijo ne, kuma in ka kalli kaina ba abun da zaka gani furfura. Malamai sai suka gano gashin mutum in ya fara furfura, to furfuran shi yake fin bakin gashi tsawo, shi ke fara fin gashi farin gashi tsawo. Kun gane? Kuma akwai mutanen da suke sana'a, sana'ansu kawai aikinsu ne. Akwai wani kaman almakaci flyer amma kan ƙarami, su aikinsu sana'ansu cire furfura ne, suna yawo. Akwai masu sana'an kankare haƙori tun kafin a fara irin wannan na ci gaban zamani a polish ɗin haƙori, akwai masu sana'an wannan. Akwai kuma masu sana'an cire furfura, sun iya abun kamar yadda kasan masu yankan farce suna yawo, haka su ma suke yawo. Akwai ƙasashen France ɗin nan akwai su, nan ne ban sani ba, ina fata an gane. Sai yake cewa a wasta'ala, in mun zo za mu yi bayani da maganan sa lalle da maganan sa abu baki a kai. In mun zo za mu yi bayani da hujjojinmu, za mu zo mu yi bayani ma mutanen duniya. Ina fata an gane. Akwai inda ya inganta, akwai inda bai inganta ba. Ina fata an gane. Za mu zo mu muku bayani kuma mu irga muku malaman da suka ce babu laifi a yi haka, babu laifi, kuma akwai malaman da suka ce kuma haramun ne kada a yi haka, da dalilansu da hujjojinsu. Ina fata an gane. To a taƙaice dai abin da nake so na gaya muku, shi Annabi Zakariya sai ya ce walam akun bi du'a'i rabbi shakiya. Ubangiji, ba zan zama marashin arziki ba, duk abin da na roƙe ka Ubangiji zaka bani. Wa inni kiftul mawali, ni ina jin tsoron abin da wato mawali bayana wanda za a zo, mawali dangi kenan, min wara'i a bayana. Fasaran wara'i yana ɗaukan fasaran wara'i gaba ko baya, saboda in ka shiga Suratul Muminun, Allah da yake maganan kowane mutum idan ya mutu, wa min wara'i barzak.
ومن ورائه برزخ إلى يوم يبعثون.
To ai mutum bai mutu ba, ai barzak kaga yana gaban mu ne. Kun gane ko? Wara'i kaga shi yana faɗa in shi kuma in ya mutu. Kun gane ko? Saboda haka sai ya ce wa inni kiftum min wa inni kiftum mawali, ni ina jin tsoro wato mawali bayana mutane. Kasa mutane ana canja addini yanzu, duk waɗanda suka tsaye da karatu suka tsaye da kuma addinin nan, Annabi sallam ya ce ta zo tana baƙuwa, haka addinin musulunci kuma za ta koma tana baƙuwa. Kun gane? Yanzu ai sahabbai ba wai ba sa yi, a sahabbai a zamanin sahabban ba wai ba a sabo ba, ana yin sabo amma suna ɓoyewa. Amma mu zamanin mu yadda zaka gane bidalan yayi yawa, a yi sabon sai a fito media a faɗa, a yi izza.
TikTok.
Ce, ko TikTok ko ma me, akwai abin da zai zo in na faɗa sunan abu kaza wanda za su ji karatun in aka samu shekaru tun da yana YouTube, in suka zo kuma an wuce zamanin YouTube. Da ba ana zamanin 2go ba, aka wuce 2go, aka koma, aka zo aka koma WhatsApp. WhatsApp din ma yanzu kaga yana ƙasa, ana tafiya yanzu gashi nan TikTok da ya fito, wanda ba su san wanda ya mutu kafin lokacin yana 2go bai san TikTok ba. Inda zai tashi yanzu kace TikTok menene TikTok, zai ce bai sani ba. Saboda in aka samu shekaru, in malami yana magana in bai wayace ma mutane ba, kamar yanzu in ina karatun nan yanzu in nace shugaban kasa kaza, in ne shiru to za ta ba za sani ba. Amma in nace shugaban kasa kaza, in an tambaye masu tarihi sai su ce oh, lokacin zamanin wani shugaban kasa kaza. Ina fata an gane. To saboda haka yanzu in an yi bidalan matan aure, ni jiya tambayan da aka mini ma, wai ya halatta mata wanda suke yin TikTok din kamar masu yin live Sai kuma su ce na aure ki, na ba da sadaki, a tara mutane, a juya mutane kuma duk su shigo, ga shaidu ga shaidu, a ɗaura aure. Ya halatta a kuma ka shiga gida ka yi hira da matan aure, ka yi hira da mijin ta ce, ka yi hira da ita.
Gaskiya kam.
Ai ka zama shashasha. Daga wani ƙasa wani ya dinga magana da matanka, kana magana, kana nan kana kallo, ka zama adduyus. Ni ba ni na faɗa ba, billantana ku ce hasada. Manzon Allah ne ce wanda baya kishin matansa adduyus, adduyus la yadkhulul janna. Yace alade baya shiga aljanna. Ni ba ni na faɗa ba, bellantana ka ce na yi sharri ne. Ka je ku samu malamai, ko larabci ne ban gane ba ko menene, haka dai manzo Allah ya faɗa. Kuma na tabbatar ina ganin haka ne larabcin yake, ba wai ina kokonto ba ne, amma saboda ƙarancin ilimi shi yasa na faɗi wannan magana. Ina fata an gane. Don haka laifi ne babba, amma ku bari za mu zo mu wasa ƙwaƙwalwa da hujjojina da dalilaina. Kun ga irin waɗannan abubuwan sabbi ne, latest, wanda baya cikin sahabbai, baya cikin kulafa'ur rashidin, baya cikin tabi'ina ba, yana ya zo ne a baya. Kun gane ko? To saboda haka waɗannan fatawowin shine za mu duba mai lajanan mutanen Misra suka taru suka zauna, aka tara malaman duniya suka zauna. Kun gane ko? Kaman akwai fatawowi wanda su mutanen Misra ne suke ba da fatawowin. Yanzu kaman akwai idan mata bata haihu ba, ana iya ɗaukan aron ƙoyi, a ɗauko aron ƙoyi a saka matan, sai a zo a saka ma matan da bata haihu ba ta kyankyashe shi. Kun gane ko? Kuma akwai matan da bata ta ƙi ta yi aure amma kuma tana so ta haihu. Akwai kuma namijin da shi ya ƙi ya aure amma kuma yana so ya haihu. Kun gane? To waɗannan fatawowi ne sabbi wanda suke na latest a duniya. To shine ake tambaya, idan mata da miji ba su haihu ba, idan in dai maniyin su za a ɗauko maniyin ta, a ɗauko maniyin a ƙyanƙyashe, wannan malamai suka ce in dai nasu ne, suka ce wannan babu laifi. Amma abin da suka ce da laifi wajen da fitar da maniyin ɗin, in za a tatsi, in za a yi wasa har a fitar a sa maniyin wajen da za su karɓi maniyin kafin zo su saka kwalba, shine haramun. Kun gane wannan? Ku bari in mun zo za mu wasa ƙwaƙwalwa akan wannan, mu kira sunayensu da turanci ku ji shi a duniyar mu na yanzu, mu kira shi kuma da larabci ku ji yadda malamai suka haɗu suka yi magana akai. Ina fata an gane, domin mutane suna tafiya akan abin da ba daidai ba na shari'a, suna ganin kamar shari'a ne, alhali kuma shari'a ba ta amince ba. To Allah ya muku albarka. Saboda haka Annabi Zakariya sai yana kai kukan shi wajen Ubangiji, yana cewa Ubangiji ka bani ɗa, wa kana timra'ati, kuma ga matana akiran, wato ta zama tsohuwa, fatan jikinta ya tattare, ya tattare, ba ta haila, wato mun ɗebe tsammanin aihuwa ta tare da ita daga gare ta. Fahabli, Ubangiji ka bani milladunka waliya, ka bani wanda zai taimake ni, nasir, wanda zai taimake ni, wanda za mu yi aikin addini tare da ni da shi. Ubangiji ina roƙo. Shi Annabi Zakariya a lokacinsu su Baitul Muqaddisi har yanzu ana yin wannan. Idan mata ta daɗe ba ta haihu ba, to lokacin da ta haihu idan aka reni yaron, in yaron ya yi wata, ya yi shekara 3, ya fara ɗan tafiya yana magana, sai a ɗauko shi sai a kawo shi wajen irin pop monk. Kun gane? In an ce monk, ruban ko rahaban, wa rahaban ya taƙifta da uha, wannan wanda Qur'ani ya faɗa, manyan malaman su kafin zuwan manzon Allah, ai akwai manyan malamai na attaura, kun gane, manyan malamai na injila, ba akwai ba? To suna kiran shi da turanci monk, to ruhban. To sai a ɗauki mutum, sai a ɗauki yaron yana shekara 3, sai a ɗauke shi sai a kai shi wajen ruhban ɗin, sai a bashi, sai a ce to wannan ya dinga muku hidiman masallaci ko ya dinga muku hidiman kaza. To su abin da suke so, in a ba su wani ɗa, ɗan zai taimake su, in suka yi treating ɗan, ɗan sai tashi kaman kai. Ai shi yasa ita matan annabi, matan Fir'auna Asiya ta ce in mun ga dama mu mai da shi. Shi yasa Zaliya ita ma suka ce duka faɗa Qur'ani ma ba kada su karatu ba.
لا تقتلوه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وهم لا يشعرون.
Gashi nan. Wannan matan annabi, matan Fir'auna ne Asiya, sai ta ce la taqtaluhu, kar ku kashe wannan annabi Musa, asa an yanfa'ana, muna fatan zai amfane mu, aw nattakhidahu waladan, ko mu riƙe shi ya zama ɗa, wa hum la yash'uruna, ba su sani ba shine annabi Musa. Kawo mana suratul Yusuf kuma, da ya kawo ta, da ya kawo annabi Yusuf gidan, me ya ce mata? Ya ba ruwana.
وقال الذي اشتراه من لامرأته أكرمي مثواه عسى أن ينفعنا عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وهم
Mutanen Kaduna suna kallon sa guraye, ga Kanawa suna kallon ka, ga Gombawa suna kallon ka. Allahu akbar. La yash'urun. To Kanawa kuma na ahuwa ya kawo ayan, Gombawa kuma na ahuwa, sa'an nan Kaduna kuma na ahuwa ya kawo ayan nan daidai, ayi haƙuri. Amma na ga Malam Buhari yana girgiza kai, ko ayan bai daidai ba ne. To Annabi Yusufa lokacin da aka kawo shi, shine sai ya gaya ma matan, ya ce ki riƙe shi, ki girmama mishi wajen zama. Allah ya muku albarka. Allah ya zauna da Najeriya lafiya. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Jami'an soje Allah ya musu albarka. Mu ma Allah ya sa mana albarka. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Jami'an 'yan sanda Allah ya musu albarka. Allah ya sa su gama aikin su lafiya. Jami'an DSS Allah ya sa musu albarka. Allah ya sa su gama aikin su lafiya. Jami'an SS Allah ya sa musu albarka. Allah ya sa su gama aikin su lafiya. Jami'an civil defense Allah ya sa musu albarka. Allah ya sa su gama aikin su lafiya. Jami'an custom Allah ya sa musu albarka. Allah ya sa su gama aikin su lafiya. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Yan agaji Allah ya sa musu albarka. Allah ya sa su gama aikin agajin su lafiya. Mutanen da suke media wanda muke ci gaba da wannan karatu domin da mu da su gaba ɗaya, Allah ya sa musu albarka. Manyan malaman na da suka zauna a wannan waje suka taya ni ci gaba da wannan karatu, Allah ya sa musu albarka. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah ya haɗa mu a Daru Salam. Allah ya haɗa mu gidan Arahama. Allah ya haɗa mu a aljanna. Muna roƙon Ubangiji wanda yake da buƙata na alkhairi Allah ka bashi, wanda yake da buƙata na alkhairi Allah ka biya masa. Mata masu ciki Allah ka sauke su, wanda ba su samu ba Allah ka ba su, wanda suka samu Allah ba su ikon yi ma 'ya'yansu tarbiyya. Allah ka zauna mana da Najeriya lafiya. Allah ka zauna mana da Najeriya lafiya. Allah ya gafarta mana zunubanmu. Abinda muka yi daidai Allah ka ba mu ladan shi, kurakuran da muka yi da wanda muka sani da wanda muka sani ba Allah ka yafe mana. Allah kai ne mai yafe zunubai, Allah ka yafe mana. Ya Allah muna roƙonka Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ka ba mu abin da za mu ci, Allah ka ba mu abin da za mu ciyar, Allah ka ba mu abin da za mu taimaki addini, Allah ka ba mu abin da za mu taimaki talakawa, Allah ka ba mu abin da za mu taimaki miskinai, Allah ka ba mu abin da za mu taimaki fakirai, Allah ka ba mu abin da za mu taimaki almunka fi sakari fasifari, Allah ka ba mu abin da za mu taimaki marasa lafiya, Allah ka ba mu abin da za mu taimaki wato masakin miskinai, Allah ka ba mu. Allah muna roƙonka ka zauna mana da Najeriya lafiya. Allah ya sa muku albarka. Allah ya sa mazajen ku ku zauna da su lafiya. Allah ya sa mazajen ku su ƙara aure. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام الحمد لله رب العالمين. آمين. آمين.